A darussanmu na fa'idodin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala da muke badawa a wannan channel mai albarka, yau za mu bada wata ƙasaitacciyar fa'ida ta wannan suna na Allah Al-Quddusu. Ga shi adadin bai da yawa, kuma ga fa'idar tana da muhimmanci matuƙa da gaske, musamman a wannan zamani namu da muke ciki, wanda muke buƙatan wato samun kwanciyar hankali da kuma zuciya ta zama a cikin yanayi na babu cushe-cushe a ciki. To sai a bi mu a wannan bidiyo don jin bayani kan wannan suna na Allah Al-Quddusu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya mu'allima Adam 'allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan suna na Allah mai girma wanda Al-Quddusu, ma'anarsa wato tsarkakakke, abin tsarkakewa ga barin tawaya da duk abin da zai wajabta a ce Allah fararre ne, to Allah ya tsarkaka ga wannan. Sannan Allah abin tsarkakewa ne ga dukkan abin da bai dace a raɓa mishi ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya tattara dukkan siffofi na cika da ƙayi da girma, abin tsarkakewa ga barin dukkan wata sifa da dukkan wani ri, duk abin da ka riyo Allah ba haka yake ba. Abin tsarkakewa ne ga duk abin da hankula take iya kewayewa da shi, shi hankali baya cin masa. Duk abin da riyi yake surantawa, to duk abin da riyinka ya suranta ma, Allah ya tsarkaka ga barin haka. Sannan abin tsarkakewa ne ga dukkan siffar da wato mazartai guda biyar na mutum suke iya cin musu: ido, hanci, harshe, kunne, wato taɓawa hannu kenan. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka ga wannan. Duk abin da ya zo a tunaninka, to Allah ba haka yake ba, tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ma'anar shi sunan Al-Quddus. To ya zo a Ƙur'ani a guri guda biyu. Na farko cikin Suratul Juma'a, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddusil azizil hakim. Gashi nan Al-Quddus ya zo a nan. Sannan ya zo a ƙarshen Suratul Hashr, faɗin Allah: huwallahu allazi la ilaha illa hu al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Saboda haka shi wannan suna inda ya zo kenan a cikin Alƙur'ani kenan, yana cikin asma'ullahi husna wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu in za mu roƙo mu roƙe shi da su. To ya za ka yi amfani da wannan suna wajen biyan buƙata, ko ka ce wace irin buƙata ake amfani da wannan suna wajenta? To mun sani zuciya takan shiga wani yanayi na jin haushi na mutane. Ka ji kana jin haushin wani, kuma baka so ka ji kana jin haushin nasa, ko da kuwa mai cutar da kai ne. Wani cutar da shi ake, yana jin haushin mutum, amma shi da a son samun sa ne wannan mutumin ya fice mai daga rai. Wani ya tsaye maka a rai, ko ya cuce ka ko bai cuce ka ba, abin yana damun ka, baka so, ka rasa yanda za ka yi. Kana so ka daina jin haushin mutane, domin cushe-cushe ɗin nan, ka ji ka riƙe wani, ka riƙe wani a rai, kana wannan bala'i ne, musiba ne, yana haifa wa mutum cuta, yana haifa wa mutum koma baya, yana haifa wa mutum wato al'amura naka su rikice, su lalace, ya zama abin da ka sa a gaba kake so ka cimma sai ya zama baka mai da hankali kan wannan damuwar ta haushin mutane, haushin wane, haushin wane ya zo ya cika ma zuciya. To ɗan uwa mai albarka, idan kana so ka rabu da jin haushin mutane, ka ji zuciyanka ta samu tsarki, baka kwana da kowa, Baka tashi da kowa, abin da yake gabanka shi yake gabanka, to ka riƙe wannan sunan. Ka dinga karanta shi ƙafa 170 kullum. Da kuma ba ya ƙuddusu ba, Alƙuddusu, Alƙuddusu, Alƙuddusu da siga ta ibada. Alƙuddusu, Alƙuddusu, ka karanta 170. Kamar yadda galibi a fa'idodi da muke bayarwa, mun faɗi adadi, mukan faɗi dalilin da yasa muke wato faɗan daga ina muka sami shi wannan adadin. To shi Alƙuddusu da muka ce 170, ƙuddusu dama ka cire alif da lanjaye, to ƙafun ɗin nan za a ga 100 ne ko? Sannan dalun za a ga 4 ne, wawun 6 ne, sinun 60 ne. Da haka 100 ga 4, 104, ga 6, 110, ga 60, 170, adadinsa kenan ya fita a hisabul jumal. Saboda haka adadin sunan Allah kenan Ƙuddusu 170. Saboda haka karanta shi wannan adadin yana da tasiri matuƙa da gaske wajen fitar ƙulli da ƙulla mutane a rai da haushin mutane a zuciya. Allah ka fitar mana da ƙullin kowa, Allah ka cire mana jin haushin kowa, Allah ka sa zuciyarmu ta fes, ta tsarkaka, ta tas, ya zama ba ma ƙulla kowa, ba ma kwana da kowa muna jin haushinsa, ba ma tashi da kowa. Allah ya mana haka. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.